Sheikh Makari ya goyi bayan kowa ya sayi bindiga a arewacin Najeriya domin ya kare kansa. Ranar Juma'a, Abba Gida Gida zai aurar da zawarawa a Kano. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya kuma babban limamin masallacin Juma'a na Abuja wato Central Mosque, Profesa Ibrahim Makari ya fito a fusace akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na kashe-kashe da sace-sace da kuma wulaƙanta 'yan adam da cin zarafinsu da masu garkuwa da 'yan bindiga suke yi a arewacin Najeriya.
Don haka ba abin da ya rage wa talakan da bai sami tsaro ba illa ya yi ƙoƙari ya san yadda zai ya kare kansa.
Malamai, malamai, ma'anar kalma, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah.
Su kansu malamai idan aka soke su sukan nuna kamar addini aka soka, saboda wato gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauko, shine suke wato suka ɗauka suke ci gaba da aiki a kai. Kowane malami kamata ya tambayi kanshi, barista, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye wannan abin ya faru a al'ummarsa, yaya zai yi?
Domin ni a ganina yau in za a sa sojojin sama a cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su riƙa bombin wa'annan 'yan ta'addan. Sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi.
Wanda duk ya maku ta'addanci da wani nau'in ta'addanci da wani nau'in makami, to in kana da yanda za ka yi kai ma ka sami irin wannan makamin ka kare kanka da shi, Allah ya ce ka nema ka kare.
Hakika burin makiya addinin Musulunci kuma burin makiya arewacin Najeriya yana gab da cika, saboda dama babban burinsu a duniya shine a rage yawan mutane a arewacin Najeriya. To su masu satar mutane da garkuwa da mutane suna yin nasu ɓangaren, su kama, su wulaƙanta, su kashe, su yi zina da matan mutane, sannan kuma su nemi kuɗin fansa daga gurin 'yan uwan waɗanda suka kama ɗin. Kuma a zahiri wasu abubuwa sun bayyana cewa su masu garkuwa da mutanen ɗaukar nauyinsu ake yi. Ma'ana wasu manya ne suke ɗaukar nauyinsu suna ba su duk abin da suke so na bindigogi da abinci da sauransu. To abin da ya sa kuma muka ce maƙiya addinin Musulunci da maƙiya arewacin Najeriya burinsu ya kusa cika shine yanzu idan matasan arewa suka fara ɗaukar bindigogi da makamai suna shiga daji domin yaƙar 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane, to a nan ne za a ga asalin mutuwar 'yan arewacin Najeriya, saboda gagarumin yaƙi za a gwabza na bindigogi. Kuma dukkan ɓangarori biyun da za su yi yaƙin 'yan arewacin Najeriya ne, babu bare ko kuma wani wanda ya tsallako daga wani guri, daga 'yan bindigar har waɗanda za su yaƙe sun duk 'yan arewacin Najeriya ne. To yanzu idan aka fara gwabza wannan gagarumin yaƙi a arewacin Najeriya tsakanin 'yan ta'adda da matasan arewacin ƙasar, to su waɗancan maƙiya addinin Musuluncin da maƙiya arewacin Najeriya za su koma gefe ne su naɗe hannayensu su yi ta ƙyalƙyala dariya suna jin daɗi, saboda babban burinsu da suka daɗe suna so ya cika, lokacin cikar tasa ya yi. To kasancewar kowa ya san cewa malaman addini a arewacin Najeriya suna taka rawar gani kuma suna da ƙarfin faɗa aji akan duk abin da ya taso. Don haka yanzu an yi ca akan malamai, ana ta kiraye-kiraye zuwa gare su akan cewa wannan al'amarin da yake faruwa a arewacin Najeriya ya kamata su fito su ta yin magana, ba kuma sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, domin maganar tasu tana da muhimmanci kuma tana da tasiri a gurin mutane. Bulama Bukarti ya faɗa cewa ya zama dole akan malamai su yi irin abin da annabawa suke yi, saboda su ɗin ai magada annabawa ne, don haka dole su tabbatar da gadon da suka yi na annabawa, tunda dai duk wani annabi idan wani abu ya faru da al'ummarsa ba zai zuba ido ya shiru yana kallo ba, dole sai ya ɗauki matakin da ya dace a lokacin da ya dace domin ya kuɓutar da al'ummarsa. Wannan na daga cikin aikin annabawa, don haka su ma malamai dole su zama irin haka tunda su magada annabawa ne.
Hadithi ne ko karin magana, al'ulama warathatul anbiya. Su kansu malamai idan aka soke su sukan nuna kamar addini aka soka, saboda wato gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauko, shine suke wato suka ɗauka suke ci gaba da aiki a kai. Kowane malami kamata ya tambayi kanshi, barista, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye wannan abin ya faru a al'ummarsa, yaya zai yi? Abin da Annabi zai yi shi ya kamata wanda ya gaji Annabi ya kamata ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba mu manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne ba, shugaba ne.
Ku ba ku da wannan ƙarfin na shugabanci a matsayinku na malamai a Najeriya, amma kuna da gadon saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi. Wannan gadon isar da saƙon, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi? Muna ga zai huɗu ba ɗaya ko biyu ko uku ya bar maganar, ko zai tattara al'ummar musulmai gaba ɗaya su tunkari abin?
Malamai, malamai, ma'anar kalma, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Malamai da sarakuna, ku ji tsoron Allah. Ku san za mu mutu, za mu haɗu gaban Allah, kuma duk abin da mutum ya yi ya san zai ɗebe shi a gaban Allah, zai maimaita shi a gaban Allah.
To malaman da tuntuni wasu daga cikinsu sun fara amsa wannan kira, domin tun a labarinmu na baya mun saka muku jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ma ya zazzafar huɗuba akan wannan al'amari. Yanzu kuma ga bayanin Profesa Ibrahim Makari, babban limamin masallacin Juma'a na Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wato Central Mosque.
Mu ƙara tashi da addu'a, kuma wajibinmu mu yi duk abin da za mu iya don kare kanmu. Ba wani wanda zai ce wai dokar ƙasa ta hana ka kare kanka. Ba wata dokar ƙasa da za ta wuce dokan Allah ta ce baka isa ka kare kanka ba idan an maka ta'addanci. Don haka ba abin da ya rage wa talakan da bai sami tsaro ba illa ya yi ƙoƙari ya san yadda zai ya kare kansa. A matsayinmu na al'umma, a garuruwanmu, a ƙauyukanmu, mu san yadda za mu yi mu kare kawunanmu idan jami'an tsaro ba su iya kare mu ba. Ya za mu yi mu kare kanmu kuma da dukkan abin da za mu iya don kare kai. Domin abin da Allah ya ce, fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum, wanda duk yayi maku ta'addanci da wani nau'in ta'addanci da wani nau'in makami, to in kana da yanda zaka yi kai ma ka sami irin wannan makamin ka kare kanka da shi, Allah ya ce ka nema ka kare. Bi misli ma atada alaikum, da irin abin da ya maka ta'addanci da shi. Da haka wajibi ne ɗayan abu biyu, babu khayar na uku: ko dai hukuma ta kare talakawanta, ko kuma talakawa su tashi su kare kansu.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma, ranar Juma'ar nan mai zuwa za a sha shagali a Kano, inda za a ɗaura auren zawarawa da 'yan mata ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Mutum 1,800 ne dai za su fara cin gajiyar wannan tagomashi na auren gata, wanda a cikinsu akwai zawarawa da naƙasassu da marasa ƙarfi. Kuma dukkansu Abba Gida Gida ya yi musu kayan ɗaki haɗi da kayan abinci a matsayin gara. Abba Gida Gida da ya tsayar da wannan rana ne, wato ranar Juma'a 13 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba, a matsayin ranar da za a ɗaura wannan aure ko kuma waɗannan aurarraki. Bayan Abban ya gama rangadi da kansa, ya je ya gane wa idanunsa dukkanin shirye-shiryen da hukumar Hisba take yi akan al'amarin. Bayan Abban ya gama gane wa idanunsa duk abubuwan da ya bada umarni a yi na kayan ɗaki da kayan gara da sauransu, sai ya saka ranar Juma'a 13 ga watan Oktoba a matsayin ranar auren ko kuma ranar aurarrakin.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah.
Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.